Amma bai imani da annabi ba har sai bayan da annabi ya bar duniya, sannan mutumin ya furta kalmar shahada. Wannan mutum ya rabauta da musulunci, amma bai rabauta ba da matsayi na sahabantaka. Haka kuma da a ce mutum zai yi imani da annabi, gashi kuma sun yi zamani da annabi, yana raye lokacin da annabi ke faɗin duniyar nan, amma yana wata nahiya daban da inda annabin yake zaune, bai taɓa gamuwa da shi ba, bai taɓa ganinsa ba, sai dai sukan ji labarin juna har annabi ya bar duniya ko shi wannan mutumin ya bar duniya ba tare da sun taɓa gamuwa da annabi ba. To shi ma ya rabauta da kasancewarsa musulmi, amma ba a kidaya shi cikin waɗanda suka dace da falalar sahabantaka. Alal misali, sarkin Habasha na lokacin manzon Allah da ake kira Ashamatu, wato Malikul Habasha, Najashi, domin an Najashi ba suna ba ne, kamban sarauta ne. Ashamatu shine sunansa. Ya rayuwa da annabi lokaci guda, har sahabban annabi lokacin da suka yi hijira ta farko da ta biyu zuwa Habasha, duk annabi ya tura su, suna jin labarin juna. Kuma ya yi imani da annabi, amma bai taba ganin annabi ba. Kaga wannan ba a kira shi suna sahabi tun da bai taba ganin annabi ba. Da haka dai a takaicen takaicewa, sahabi shine wanda duk ya dace da wannan al'amura guda uku a haɗe da juna: gamuwa da annabi, imani da annabin a lokacin da aka gamu da shi ɗin, sannan kuma mutuwa akan wannan imani ɗin. To wannan shine sahabi, kuma daraja ce da falala da Allah ke bayar da ita. Ƙwazo baya sa ka zama sahabi, zaɓi ne na Allah. Allah ne ya zaɓe su ya kai su wancan lokaci suka yi zamani da annabi. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ke cewa, Ubangiji ta'ala ya duba zukatan bayi a ƙarshen zamani, ya ga ba zuciya mafi nagarta da tsafta da kyau a wanke ta tas cike da alkhairi irin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka sai Allah ya zaɓe shi ya turo shi don ya zama shine shugaban annabawa, cikamakin manzanni, da shi aka garkame ƙofar annabta. Babu wani sabon annabi da zai zo da sabon aike har ya zuwa tashin kiyama. Sannan Ubangiji ya sake duba zukatan bayi, ya ga bayan annabin kuma a dai wannan zamani na ƙarshe babu zukata mafiya tsafta, mafiya kyawu, mafiya nagarta, mafiya haske irin zukatan sahabbai. Da haka sai Ubangiji ta'ala ya ƙaddaro suka yi zamani ɗaya da annabi, suna numfashi tare, suna taka ƙasa a farfajiya ɗaya lokacin da yake Makka da su da kuma bayan ya hijira zuwa Madina. Suka zama makwabtan shi, ya zama makwabcinsu, ya aura a gidajen ɗaiɗaikunsu, su ma suka auri ‘ya'yansa, ya saya a wajensu, suka saya a wajen shi, ya wuce gaba a matsayin limami a idin ƙaramar sallah da babbar sallah da sallar juma'a da salloli guda biyar na yini, su suna mamudinsa a sahun farko, na biyu ko na uku. Sun rabauta da jin sautin shi da jin muryarsa, sun rabauta da yin tozali da shi, haɗa ido da shi, sun zauna inuwa ɗaya tare da shi. Su suka raka shi yaƙin Badar mutum 310, suka zo suka tafi Uhudu tare da shi mutum 1000 ko wani abu makamancin haka. Da su aka yi bai'atul Ridwan mutum 1400. Su suka taya shi gina katon gwalalo lokacin da sojojin ƙawance ƙarƙashin jagorancin mutan Makka suka yi shirin kawo farmaki Madina don yi wa Madina ta tas. Suka tuna suka taya annabi ya yi katon rami a matsayin ganuwa da za ta iyakance su tsakaninsu da kafirai, ba za su iya keto musu hurumin Madina ba. To kaga waɗannan ai rabo ne, domin Ubangiji ta'ala ya zaɓe su ya kai su wannan zamani, ba dan su suka zaɓa ba, sai dan kaddarawa ta Ubangiji. Abdullahi dan Umar ke cewa zama lokaci ɗaya tare da annabi kana mai imani da shi khairu min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi. Da haka dai Malam Kabiru, a taƙaice wannan shine sahabi ko ma'anar sahabi a harshen Larabci da kuma yare na shari'ar Musulunci.
Madalla. To, Allah gafata malam, watakila da yake du bayanukan nan da kai babu aya da ka jawo akan wannan matsala ta sahabbai. Ban sani ba ko a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya yi magana game da sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ko shakka babu, Ubangiji subhanahu wataala ya yi bayanin sahabbai ta hanyar siffofinsu ba ta hanyar sunayensu ba a cikin Alkur'ani mai girma. Mutum ɗaya ne kawai aka bayyana sunansa, shine Zaid ibn Haritha a cikin Suratul Ahzab.
Da Allah ce falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Amma sauran sahabbai an ambace su ne ta fuskar siffar su a jumlacen su gaba ɗaya, kuma ta salon zance daban-daban. Ko dai a ambace su da sunan imani, wanda duk lokacin da aya ta sauka tana maganar mummunai, to fa a lokacin ba wani mummuni a ban kasa sai su, babu ni ba kai, babu mutanen Saudiyyar yau, babu mutanen Amerikan yau, sai dai waɗannan sahabbai da suka yi imani da annabi. Kalmar imani takan gaskatu ne a kansu kafin kowa a ban ƙasa. Wani lokacin a ambace su da lakabi ko kambe, kamar a ce almuhajirun, kaga wannan wani kaso ne cikin sahabban. Ko a ce al'ansar, waɗanda suke mutan Madina, kaga su ma wannan wani kaso ne. Sunaye ne na shari'a, lambar girma ce da Ubangiji ta'ala ya baiwa waɗanda suka yi hijira daga garurukansu zuwa Madina, ya ce musu almuhajirun, kuma lakabi ne da lambar girma da Allah ya ba su. Su waɗanda suka karɓi bakuncin annabi da sahabbai a Madina ake kiransu da suna al'ansar. Bari mu buga misali da ayoyin dan ba za mu iya kawo su gaba ɗaya ba. Alal misali, idan ka ɗauki suratul Anfal, wadda ita ce sura ta 8 idan ban yi kuskuren lissafi ba, in ka faro kirge daga sama, a aya ta 62 Ubangiji ta'ala na cewa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Abinda wannan aya take faɗa, wa in yuridu an yakhda'uka, idan kafirai sun so su yaudare ka, kafiran Makka ko kuma Kirista da Yahudu su yaudare ka, fa inna hasbaka Allah, to Ubangiji ta'ala ya ishe ka, zai kare ka daga sharrin su da makircin su da kullakullan su. Sai kuma ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shi Allah ta'ala shine ya karfafe ka da nasararsa, taimakonsa, sannan kuma shine ya karfafe ka da mummunai. Wato Allah ya karfafe annabi da abu biyu, abu na farko taimakonsa da agajinsa, abu na biyu mummunai. Kaga a lokacin babu wani mummuni a ban kasa sai su sahabbai. Waɗannan mummunai sai Allah ce wa allafa baina qulubihim, Allah ya haɗa tsakanin zukatansu. Bambancin yare da bambancin kabila bai musu tasiri ba, sun dunkule sun zama al'umma ɗaya, suna tunani iri ɗaya da manufa ɗaya. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, to baka isa baka hada tsakanin zukatansu. Allah ne ya tattaro maka kansu daga gidaje daban-daban, kabilu daban-daban, garurruka daban-daban, wancan bakwareshen dangi, wancan dan al-Aus, wancan dan al-Khazraj, wancan Juhani, wancan Sa'adi, wancan al-Ghifari. Haka Ubangiji ta'ala ya tattara su wuri guda, suka daga tutar musulunci, suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sura idan ka kasa can kusa da ƙarshe, Allah ya jumlace su ya ce wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Wato kenan aya ta 74 dab da ƙarshe. Wallazina amanu wa hajaru, lalle waɗanda suka yi imani suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi dan yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, wallazina awaw wa nasaru, da kuma waɗanda suka karɓi bakuncin annabi da sauran wanda suka yi hijira garin su, wato mutan Madina kenan. Sai Allah ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mummune da gaske. A nan Allah bai takaita ba, ya ce su ne mummune, sai da ya ce da gaske, don ka ɗauka cewa abin fa shakka ba ta shiga cikinsa, ko kwanto baya kwankwasa ƙofarsa. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, wato suna da gafara, suna da arziki mai girma. Allah ya gafarta musu zunubai da suka yi, sannan Ubangiji ta'ala ya musu tanadin arziki mai girma. Arziki mai girma kuma shine aljanna da abin da ke cikinta. Idan ka shiga cikin suratul Tauba, wanda ita ce sura ta 9, a aya ta 100 cif a cikin surar, Ubangiji ta'ala ya ambaci da sahabbai da waɗannan kambe guda biyu, almuhajirun wal ansar. Allah ya ce was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Abinda wannan aya take cewa was-sabiquna al-awwalun, waɗanda suka riga shiga musulunci a karan fari na farkon shiga musulunci, min al-muhajirina, cikin muhajirai wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina ko daga waɗansu garuruka zuwa Madina, irin su Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, irin su Sayyidina Ali bin Abi Talib da sauran ire-irensu. Sannan wal ansar, da kuma al ansar wato mutan Madina, irin su Sa'ad bin Rabi', irin su Sa'ad bin Ubada, irin su Sa'ad bin Mu'adh da sauran zaratan sahabbai mutan Madina. Wallazina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka bi bayan waɗannan a tarihance, ba su yi zamani da su ba, sun bi bayan su, amma da suka bi bayan su sun bi bayan su da kyautatawa. Wato sun yi magana irin tasu, sun yi imani irin nasu, sun yi aiki da ibada irin tasu, bi ihsanin, sannan kuma sun yabe su, sun yi musu addu'a ta gari, ba su zage su ba, ba su yi musu habaici ba, ba su yi musu shaguben magana ba, ba su ci mutuncin su ba, dan su ne wallazina taba'uhum bi ihsan. To dukan waɗannan sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar, Ubangiji ya musu tanadin aljanna da koramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta, khalidina fiha abadan, suna masu dawwama a cikin aljannan nan har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Wato malaman tafsiri suka ce da almuhajiruna da al'ansar kai tsaye Allah ya saukar da yadda a gare su dan siffarsu ta imani da hijira, dan siffarsu ta kasance wasu al'ansar. Amma sauran mutanen da suka zo baya a tarihi ba za su shiga ƙarƙashin radiyallahu anhum wa radu anhu ba, a ce su ma an yadda da su, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. A'a, har sai in sun bi bayan waɗancan da kyautatawa, tunda Allah ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, sannan ya ce radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada zuwa ƙarshe. Kila misalin da zan baka na ƙarshe shine waɗansu ayoyi guda biyu da suke bin juna, ina jin aya ta 8 ce da aya ta 9 a cikin suratul Hashri, wadda ita ce sura ta 59 a ƙididdigar ayoyin Alkur'ani idan ka faro kirge daga sama. Da Ubangiji ta Allah ke magana akan dukiyar fai, dukiyar alfai'u ita ce dukiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same ta ba tare da an zubar da jini ba tsakanin shi da kafirai. Allah ya tantance cikin waɗanda za a baiwa. A cikin lissafin waɗanda za a baiwa ne sai Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Za a bayar da ita lil fuqara'il muhajirin, ga fakirai cikin al muhajirun, talakawan da suka yi hijira daga garurukan su zuwa Madina, alladhina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka kore su daga gidaddajin su, daga garurukan su, wa amwalihim, aka ƙwace dukiyoyin su. Mutumin da yake da babban jari, yake da katon kanti, yake da hannun jari da kadarori masu yawa, ya koma Madina bashi da ko titiriti, yana kwana a masallaci. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sun yi haka dan kawai suna neman yadda ta Ubangiji, suna neman falalarsa, suna neman yaddarsa. Wa yansuruna Allah wa rasula, sun tsaya kai da fata sai sun taimaki addinin Allah, sai sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da Allah ya ambace su haka sai ba su sifa, ya ce ulaika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya. Wato idan ka kalli dirin kalmomin da ke cikin ƙarshen ayar waɗanda aka kulle ayar da su, kai ka ce ba wani mai gaskiya a duniya sai su, ko kuma in ce da kai, kai ka ce babu wanda ya fi cancantar kalmar gaskiya ta gaskata a kan shi irinsu. Dan Allah ce ula'ika humus sadiquna. Kaga lafazin ula'ika mubtada ne, as-sadiquna shine khabar ɗinsa, jumla ismiya ce. Wannan kadai ya isa ya bayar da gamsasshiyar ma'ana. Amma sai aka kawo abin da ke kira dhamirul fasli, fa fusila bihi bainal mubtada'i wal khabar, humus sadiqun, dan taƙaice siffar gaskiya a kansu, ko kuma kamalar gaskiya. Ba wani mutum baicin annabi a cikin wannan al'umma da ya cancanci a ce masa mai gaskiya irinsu.
Su sahabbai.
Su sahabbai, su almuhajirun. Ba wanda ya cancanta baicin annabi da ya cancanta a ce masa mai gaskiya irinsu.
In mutum 100 sun cancanta ce musu masu gaskiya, to sahabbai su ne number 1. Duk wanda ba su ba sai da ya zama na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar ko ya zama na ƙarshe. Sai a aya ta gaba Allah ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Allazina tabawwa'u ad-dar, waɗanda ko suka riki Madina, dan ita ce ake kira addar din a matsayin wurin zama, wal iman suka kudurci imani a cikin zukatansu, kamar yadda malamai suke cewa tabawwa'u ad-dara wa ataqadul imana fi qulubihim. Waɗanda ga imani ga kuma zaman Madina, falala ce guda biyu. Falalar imani kaɗai za ta kai mutum aljanna, ballantana falalar gashi da siffar imani kuma yana cikin Madina, kuma a cikin Madina yana tare da manzon Allah. Ai ba rabo irin wannan. Min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim, suna ƙaunar duk wanda ya hijira zuwa garin su. Duk wanda ya hijira daga wani gari ya zo garin su suna ƙaunar shi, matuƙar imani ya kawo shi, suka riƙe shi hannu biyu, su mutunta shi, su darjanta shi. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa samun wani kunci ko damuwa a cikin zukatansu dangane da abin da aka baiwa ƴan uwansu mummunai. Wa yu'thiruna ala anfusihim, bugu da ƙari ma sukan fifita mai hijira din akan bukatunsu su ƴan gari. Wannan wani abin da mutan Madina suka yi fice da shi kenan, shine al-ithar, fifita buƙatar ka, ka fifita wani da wannan buƙatar. Kana jin kishirwa, wani na jin kishirwa, ka gwammace gare ya sha a madadin kai ka sha. Kana jin yunwa, wani na jin yunwa, ka gwammace gare shi ya ci abinci a madadin kai ka ci. Al-ithar kenan. Sun fifita duk wanda ya zo garin su akan kansu. Shine wa yusruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata kan abin. Sai Allah ce wa man yuka shuhha nafsihi, wanda duk aka tsare shi daga ruwar zuciyarsa, ya zanto baya da ruwa, baya da hadama, baya da zalama, fa ulaika humul muflihun. Irin waɗannan su ne masu rabauta gobe kiyama. Al-muhajirun an ce as-sadiqun, al-ansar an ce al-muflihun. Kaga ai dukkan as-sadiq dan aljanna ne, haka dukkan al-muflih dan aljanna ne. Na daga cikin siffar mutanen Madina al-falah, su ne al-muflihun, kuma as-sidqu din, amma aka zaɓi a siffanta su da wancan kalma. Kamar yadda na daga cikin siffar mutanen Makka su as-sadiqun ne, al-muflihun ne, amma aka zaɓi a ba su kalmar as-sadiquna. Kowane ɗaya yana da siffar da ɗan uwansa yake da ita, illa iyaka dan bambance su da juna, wannan aka ce masa al-muflihun, waɗannan aka ce as-sadiqun. Akwai wani hadisi cikin Sahih Bukhari wanda yake nuna maka yadda mutanen Madina cikin sahabbai suke fifita wani akan bukatarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bako, kuma ya dace a lokacin bayan sallar isha'i ne. Sai annabi ya tura gidansa a tambayi matansa ko akwai abinci, suka ce babu abinci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya kalli sahabbai ya ce a yau wa zai karɓi bakon annabi ya ɗaukewa annabi nauyin? Sai wani sahabi ya ce gani, cikin mutan Madina. Ya tafi da wannan bawan Allah gidansa, ya shiga gida, ya kira matar sai ce ke akwai abinci ko a gidan nan? Ta ce wallahi babu wanda za a ci sai abincin yara. Sai ce yi masa dabara su yi barci. Ta yi wa yaran dabara suka yi barci, aka ɗauko abincin kwano ɗaya aka kawo wa baki. Ya ce to kashe fitila ya ɗauka kamar mu ma muna ci, tunda cikin duhu ne, kilan akwai fitila a kunne zai ɗauka tare ake ci, ko kuma sun ware nasu suna ci a gefe. Da sai ka kashe fitila kawai suna motsi da musum musum da baka kamar suna cin abinci, dan shi bako din ya sake ya ɗabi girki yadda yake so, ya sake kuma ya ci abincinsa. Su kuma ba su ci komai ba, suka kwana da yunwa, suka dangana, suka haƙura don girmama baƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka waye gari da safe sai Allah ya saukar da wannan aya, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuka shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sai manzo Allah yake cewa Ubangiji yayi mamaki dangane da waɗansu magidanta guda biyu, miji da matarsa, da suka fifita baƙon manzon Allah akan bukatarsu. Allah maɗaukakin sarki yayi mamakin su. Idan aka ce mamaki sifa ne cikin sifofin Ubangiji wadda ta dace da kamalarsa, ba mamaki irin na ɗan adam ba, domin dukkan sifa ta Allah ba kamanceceniya tsakanin shi da halittu, don shi ta Allah laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Bari in cike maka ayar da aka ambaci al-muhajirun da al-ansar, sai aka ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda ko suka zo bayan su, yaquluna rabbana ighfir lana, zaka suna cewa ya Ubangiji kai mana gafara. Duk mutum na gari da ya zo bayan sahabbai tun daga tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da tabi'ut tabi'it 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 tabi'ina har ya zuwa mu nan da wanda za zo bayan mu, In dai mutum ne na gari, to ga abin da zai rinka cewa, ya kuluna, zaka suna cewa rabbana ighfir lana, ya Ubangiji kai mana gafara, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kai mana gafara, ka yafe mana zunubanmu da kuma waɗanda suka riga mu da imani cikin ƴan uwanmu. Kaga nan wanda suka riga kowa imani su ne sahabbai, da haka su ne addu'a za ta fara shafa. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Ubangiji kar ka sanya wani kulli a cikin zukatanmu game da dukkan wani mummuni. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Mummunin da, mummunin yanzu, mummunin lokacin annabi, mummunin da ya biyo bayan lokacin annabi, kar ka sanya wani kulli a cikin zukatanmu, kiyayya, hasada, nun kufarci a cikin zukatanmu game da dukkan wani mummuni wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Wannan ita ce sufar dukkan mummunin da ya biyo bayan sahabbai, haka yake faɗa a cikin addu'arsa. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To kaga wannan so ne matsayin sahabbai ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Ya rage wani abu guda ɗaya mai muhimmanci. Shin sahabbai ma'asumai ne ta yadda ba sa laifi? A'a, sahabbai ba ma'asumai ba ne ba. Sahabbai adalai ne. Akwai bambanci tsakanin adali da kuma ma'asumi. Ma'asumi shine wanda baya laifi gaba ɗaya, tsararre kararre. Ka kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ma'asumi ne. Amma sahabbai kuwa adalai ne. Adalai shine dukkan mutumin da yake da rinjayen aikin alkhairi. Yana da kuskure amma baya dawwama akan kuskure din. Yana da laifi amma Ubangiji ta'ala na iya arzuta shi da tuba, ko kuma Allah ya arzuta shi da rinjayen aikin alkhairin da har zai rinjaye wancan laifin nashi. Sai ya zanto yawan aikin alkhairin ya sa an yafe masa kuskuren da ya zama kaɗan, tunda Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lizakirin. Ai jerin gwanan ayyuka na gari suna tafiyar da munanan ayyuka, su shafe su, su tankaɗe su, su watsar da su gefe guda. Da haka dukkan mutumin da yake da rinjayen aikin alkhairi shine ake kira da suna adali. Ba yau ana nufin adali wanda baya laifi ba. To kaga kenan laifukan da sahabbai suka yi a lokacin annabi sun kasu gida-gida. Ko dai sahabin da ya yi laifi an tsayar masa da haddi. Ya annabi ya nassanta cikin hadisin Bukhari, duk wanda aka yi wa haddi alhudud, wannan haddin yakan zama ya kankare zunubin da wannan mutum yayi. Kamar Gamidiyya da ta yi zina aka jefe ta, ai da annabi ya zo zai mata sallah, Umar dan Khattab ke cewa ya za a yi mata sallah bayan ta yi zina? Manzo Allah ke cewa laqad tabat tawbatan law qusimat ala 70 min ahli al-madinati lawasi'atuhum. Ta yi tuban da za a rabawa mutum 70 cikin mutan Madina da ta ishe su ita kadai. To kaga ai tuba nan ta haddin tuban kadai ta isa cikin kare zunubin, ballanta na kuma ga me ga haddi. Abin da yasa muka ce tuba tana kankare zunubi, dan Allah ya ce asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum, bayan ya ce tubu ila Allah tawbatan nasuha, wato ku tuba zuwa ga Allah tabbatacce tuba wadda ba kome. Sai ya ce asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum, Allah zai kankare muku zunubanku ma'ana idan kun tuba din. To ballantana kuma gashi an yi wa mutum haddi, an yi masa horo da hukuma kan laifin, kaga wannan horon da hukumar ta tafiyar da laifin. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya sa annabi ya roƙawa sahabbai din gafara. Ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik wal mu'minin wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Wato ka sani ba abin bauta bisa ka cancanta sai Allah, sannan kuma ka roƙi gafarar zunubanka, sannan ka roƙi gafara ga dukkan mummunai mazan su da mata. Allah ba zai cewa ba annabi roƙa mummunai maza da mata gafara annabi ki, sannan Allah ba zai sa annabi yayi ba sannan yake ansawa. Lalle ni na yi imani annabi yayi wa sahabbai istighfari, wallahi tallahi yayi, tunda Allah ya umarce shi kuma na san baya saba umarnin Allah. Kuma lalle ni na yi imani Allah madaukakin sarki yana karɓa addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman wanda ya sa shi ya ce ka roƙe ni in yi, dan shi ya ce yayi istighfar. Sannan kuma bugu da ƙari Allah ya nassanta da kansa cikin suratul Tauba, wanda sura ce madaniya ba a shafe ta ba, ya nuna ya karɓi tuban su sahabbai din. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Hakika Allah ya karɓi tuban annabi, ya karɓi tuban al-muhajirun, ya karɓi tuban al-ansar, wato waɗanda suka bi shi a lokacin da ake cikin tsanani suka raka shi zuwa yaƙin Tabuk kenan. Kaga nan Allah ya ce taba, ya riga ya karɓi tuban su. To kaga a nan gurin koda sun yi laifi dai Allah madaukakin sarki ya ba da labarin ya karɓi tuban su.
Da haka kenan babu wani tashin tashinar cewa wani sahabi yayi kaza, wani sahabi yayi kaza. Matukar ya tabbata a matsayinsa na sahabi, Allah ya ce ya yafe masa. Sannan wani abu na gaba mai muhimmanci shine, shin sahabbai matsayinsu ɗaya? Amsa, sahabbai ba matsayinsu ɗaya ba, wani ya fi wani daraja cikin sahabbai. Domin akwai wanda yake falan ɗaya yake ci, shi sahabi ne kadai. Akwai wanda yake gashi sahabi gashi kuma yana cikin Ahlul Baiti, wato yana cikin irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin dangantaka ta gida na manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗauki Abubakar Siddiq sahabi ne, idan ka ɗauki Umar ɗan Khattab sahabi ne, idan ka ɗauki Abdullahi ɗan Abbas sahabi ne, idan ka ɗauki Ali bin Abi Talib sahabi ne. To amma kaga Umar ɗan Khattab da Abubakar Siddiq dukkaninsu sahabbai ne, kuma wannan kan su ne khairatu sahaba, sun fi kowa falla cikin sahabbai, saboda su suka fi kowa kusanci da manzo sallallahu alaihi wasallama, ma'ana a cikin waɗanda suka yi imani da shi, da haka ma suka zanto halifofinsa masu bi masa a jere. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zama shugaban musulmi shine Abubakar, bayan Abubakar wanda ya zama shugaban musulmi shine Umar dan Khattab. To a nan gurin kaga wannan babban matsayi ne. Dukkan sahabin da ba Abubakar ba, ba Umar ba, to yana bayan Abubakar da Umar ta fuskar daraja. Sannan kuma daga nan sai Ali bin Abi Talib, abin nan Uthman dan Affan, wanda manzon Allah ke cewa mala'iku kansu suna jin kunyarsa. Daga nan sai Aliyu ibn Abi Talib. Duk cikin sahabbai guda uku nan ne kadai suka ɗara Ali bin Abi Talib falala, amma banda su dukkan wani sahabi yana bayan matsayin Ali bin Abi Talib. Sannan Ali bin Abi Talib kaga yana cin gashi biyu, sannan gashi sahabi gashi kuma yana cikin zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A taƙaice da ina so in ce da kai sahabban nan guda huɗu su ne khulafa'ur rashidun, Abubakar, Umar da Uthman da Ali. Falalarsu ta fita sauran. Idan ka karo ragowar shida ka hada da su waɗanda za su zama cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, goma da aka yi wa bishara da aljanna, to sun ɗara kowane sahabi falala kenan. Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, Talha bin Ubaidillah, Zubair bin Al-Awwam, har zuwa ƙarshen su. To daga nan gurin kuma kaga al-muhajirun falalarsu ta fita al-ansar, domin dukkan wanda yake al-muhajir falalarsa ta fita wanda yake al-ansar, kamar yadda nassoshi na alqur'ani suka nuna haka. Har manzan na Qur'ani suka nuna duk inda aka ambace su aka fara ambatan al-muhajirun sannan al-ansar. Sannan manzon Allah da kansa yake cewa laulal hijratu lakuntum ra'an min al-ansar, ba dan hijira ba da falala da ke cikin ta da na zabi in zama dan Madina a madadin mai hijira, amma ba zan yadda ba in yi sake da ladan hijira, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ga waɗanda suka je yaƙin Badar, kaga ai falalarsu ta ɗara waɗanda su ba su samu daman wannan zuwa ba. Sannan kuma duk wanda ya ciyar da dukiyarsa yayi yaƙi kafin a ce an buɗe Makka baya daidai da wanda ya ciyar da dukiyarsa yayi yaƙi bayan an buɗe Makka. Domin kafin a buɗe Makka addinin yana da tsauri, yana da wahalar bi saboda ƙalubalen da ke fuskantar musulmi, sai wanda ya jure ne ke iya yi. Amma bayan an buɗe Makka to al'amura sun yi sauƙi, mutane suna shiga addinin Allah ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, ba wahala sosai. Shi yasa Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Waɗanda suka ce da dukiya suka yi yaƙi kafin a buɗe Makka ba sa daidai da waɗanda suka ciyar suka yi yaƙi bayan an buɗe Makka. Sai Allah ce su waɗancan na daɗin su ne suka fi girman lada, su ne suka fi matsayi sama da waɗannan na biyun. Sai ce amma kullum wa'ada Allahu husna, dukkaninsu dai yan aljanna ne. Domin alhusna ana nufin aljanna, tunda Allah ce lillazina ahsanu alhusna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillah. Da haka dai a taƙaice taƙaice Malam Kabiru, waɗannan ayoyi da na kawo maka wallahi misali ne, ba su kaɗai ba ne ayoyin da suke magana akan sahabbai. Kaga akwai Muhammadu Rasulullah walladina ma huwa ashiddaw alal kufari, ba mu samu daman kawo ta ba ballanta na sharhinta. Kaga akwai jerarrun ayoyi a cikin suratul Anfal wanda suke nuna matsayin sahabbai, wanda ba su dan kawo su ba ballanta na sharhin su. Da ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban cikin suratul Ali Imran, wanda su a cikin suratul Baqara, wanda da a ce lokacin zai isa mun kawo su mu yi sharhin su. Dan haka dai babu rabo baicin imani irin ka zama sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Matsayi ne babba, kuɗi ba sa sayan su, yawan ibada baya kai kashi, zaɓi ne na Allah. Yadda aka yi bishara da zuwan annabi cikin Attaura da Linjila, haka aka yi bishara da cewa kuma sahabbai za su zo tare da shi a cikin Attaura da Linjila. Suratul A'raf ta yi bayani cewa dangane da annabi, yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Wannan sifofin annabi kenan cikin at-Taura da Injila. Sahabbai ma kuma sai aka ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai Allah ce zalika masaluhum fit Taurat. Wannan ita ce siffar su a cikin at-Taura. Wa masaluhum fil Injili, ita ce kuma siffar su a cikin Injila. Ma'ana an bada bayanin siffar su a cikin at-Taura da Injila, irin yadda aka yi bushara da zuwan annabi cikin at-Taura da Injila. Ai babu matsayin da ya kai wannan. Da haka taɓewa ne, hasara ce, ci bayan ƙwaƙwalwa ne ya zanto mutanen da suke da wannan matsayi mu munana musu ko mu karanta ladabi tattare da su. Ya zama wajibi mu girmama su dan ɓangare ne na girmama annabi din, mu ga mutuncin su dan ɓangare ne na ganin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam, mu darjanta su dan wani sashi ne na darjanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mai sauraro, daidai wannan lokaci muna da 'yan mintuna wanda ba su fi 13 ba. Watakila kun so na tsaye da malam ko kuma in ce za ku so daman kuna Allah Allah kaɗan tsaye da shi saboda yanayin yadda malam ya ɗauko bayaninsa. Za mu buɗe hanyoyin wayanmu domin ku samu damar haɗuwa da malam domin yi tambaya daidai kan abin da malam ya yi jawabi a kan layukanmu na 669629 da kuma layin 666993. Wannan magana akan sahabbai za mu ɗora a mako na gaba tare da Gwani Ibrahim Abubakar Ramadan, wanda aka sani da Sheikh Ibrahim Abubakar Ramadan, wato babban limami na masallacin Juma'a na Sharaɗa, kuma principal na makarantar Sheikh Ramadan Tahfiz Secondary School wadda take Tudun Nufawa a nan Kano. Da haka muna fatan tambayoyinku za su kasance akan abin da malam ya jawabi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Wake kan layi?
Muhammad Umar Gammaja.
To ga malam.
Yawa, ina yin malam barka da zuwa.
Ina amsa.
Malam, Allah ta da alkhairi.
Allahumma amin.
Allah ta ma lafiya.
Allahumma amin.
Malam, tambaya ta nan ita ce, ta za da Allah mu jajirce mu ma mu riƙa yin koyi da sahabbai ɗin nan 100%. Da fatan Allah mai da malam gida lafiya.
Allahumma amin.
Allah ka tambaya Muhammad.
Yadda za mu yi koyi da su shine na farko karanta tarihin su.
Tunda dai ba za mu iya zama irinsu ba.
Gaskiya ne. Na farko karanta tarihin su. Kuma karanta tarihin su yana da salo biyu. Dan karanta tarihin annabi a fakaice kamar kana karanta tarihin sahabbansa ne. Tunda kowane gwarzo da ya rayu a duniya ya rayu ne a tsakankanin mutane. Ya cakudu tsakanin masoya da makiya. Haka annabi ya rayu, ga shi ga Abu Jahal, ga shi ga Abu Lahab, ga An-Nadr bin al-Haris, sannan gefe ɗaya ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, ga Ali, ga Sa'ad bin Abi Waqqas da sauransu. Kaga duk lokacin da kake karanta rayuwar annabi za ka karanta tarihin gwagwarmayarsa tsakanin shi da makiya, za ka karanta kuma irin gudunmawar da masoyansa suka bashi, suka raka shi yaƙoƙi kamar yadda na yi ambaci da su. A nan ɓangare ne na karanta tarihinsu. Da ka karanta yaƙin Badar za ka ga su suka yi fice a yaƙin Badar. Haka in ka karanta yaƙin Uhud, haka sauran yaƙe-yaƙe. Ɗaya kenan. Sannan akwai littattafai da aka wallafa don tarihin sahabbai, waɗanda suke kunshe da bayanai na rayuwar sahabban da bayyana imaninsu, ayyukansu, jihadinsu, iliminsu, ciyarwarsu da sauran abubuwa da suka yi, zamantakewarsu ta iyali. To karanta tarihinsu da bibitar tataccen tarihin nasu, wannan na baiwa mutum damar yadda zai koyi da su, kuma wannan ɗin ma yana ƙara haɓaka imanin mutum don ya ga irin abin da suka yi na kirki yana ƙoƙarin koyi da su.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku.
Amin.
Malam Kabiru, barka ne.
Allah gafarta malam.
Ina gajiya.
Wace kan layi?
Ina yi babban malami barka da zuwa.
Ina amsawa.
Yawa, mai magana garkuwar Malam Ibrahim Shekarau ne.
To masha Allah.
Yawa.
Mun gode.
A kara makallan.
Na'am.
Ni dai tambaya ta kusan dai akan Malam Kabiru ne. An ce man kala ana falaita huwa. Domin duk sanda muka bugo muka ce Malam Kabiru barka da zai ce dan jarida dai, dan jarida ma Kabiru kenan. Sannan kuma a kara makallan. Akwai kuma wata abun nan, wani misali da kake yawan bayarwa, ka ce mutanen da farashin su yana kan goshin su. To wannan farashin da yake kan goshin shine nake so malam ya dan yi mun bayani.
Ya ai bai da alaka da abin da muka magana, dan mun yi magana ne. A'a, ka yi haƙuri da Allah. Kaga dai ya kamata.
To bari tsora akan gaskiya, na ji daɗin akan wannan maganar sabbai da kai da maganar annabi.
To Allah saka maka da alkhairi
Ban san waye ma Malam Jafar Mahmud Adam ba sai yanzu, saboda yawanci musamman ma a cikin gari zaka ji ana ta batancin ka akan dai wasu abubuwa dai wallahi, amma yanzu in Allah ya kowa ya gamsu.
Ya san wane ne Malam Jafar Mahmud Adam, da abokina zai bada
A matsayinka na garkuwar malam, ina neman gobe idan ka zo masallacin Juma'an Ɗorayi za ka gani, kuma zan baka dama in an samu ka wannan tambayar kai tsaye ba ta hanyar Malam Kabiru ba.
A kara makan lau. Alo, magana ta gaba. Alo, malam, ya kamata kwanaki wannan maganar injin naka masallaci da ake akan za a samu naira 300,000.
Watakila Malam Bala mutum ne tambaya na gaba. Salamu alaikum.
Tunda da na bashi damar ya gani gobe. Gaskiya ne.
Alo. Na'am, salamu alaikum.
A Malam Kabiru, kana magana ne da Awali Soja bakin
To, Alhaji Awal, ga malam.
A malam, barka da zuwa.
Malam Awalu, kana lafiya?
Lafiya lau malam. A abin da nake so in tambaya. A malam, idan ka duba matsalar da ake ciki ta harkokin rayuwa gaba ɗaya yanzu malam. Kuma ka yi maganganu da tsarin rayuwa irin na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da biyayya da suke wa manzo da kuma kyautatawa junansu da suke wa junansu. Allah ga fita malam, a tsarin mu da kake gani na kasuwanci da zamantakewar mu na yanzu na rayuwa, akwai wata hanyoyi da za mutane su yi su riƙa yin ƙoƙari don su koyi da wancan rayuwa da aka yi. Kuma tambaya ta biyu a gurguje, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zauna, mutumin da ya mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gaskiya ne. Shin a cikin sahabban manzon Allah wanda suka zauna da gaban da manzo sallallahu alaihi wa sallam, a Allah ga fita malam, akwai a wata aya ko hadisi? Hello?
Ina jin ka.
Yau akwai wata aya ko hadisi da ta nuna cewa mutum zai iya karantawa in zai kwanta zai yi mafarki da manzo sallallahu alaihi wasallam har ya tashi ya kai shi amma sai magana da shi? Assalamu alaikum, Allah mai da kai gida lafiya. A wani soja bakin wasu.
Na gode ƙwarai. A ɗaukan salo na rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda kowa ya san cewa babban malamin su shine Annabi, shi ya ba su tarbiyya, sun tuntuɓe ya tayar da su, su yi kurakurai ya gyara musu kurakuransu, su faɗi maganar da ba ta daidai ba ya ce ga yadda ake faɗa. Har sunaye ya canja waɗansu waɗanda suka keto rayuwa ta jahiliya da waɗansu sunayen da iyayensu suka sa musu wanda bai dace da musulunci ba, Annabi ya rinka canja musu, dan ba wanda ya kai Annabi yin nasiha wa al'umma. Abu Zarri ke cewa babu tsuntsu da zai kaɗa fuka-fukansa a sararin samaniya ya zanto akwai alkhairi cikin hakan face sai Annabi ya labarta mana alkhairin ko kuma ya labarta mana ilimi game da shi. To da haka ko shakka babu ɗaukar salon rayuwa irin tasu, wannan zai taimaka wajen gyara kurakuranmu da dama da muke yi a zamantakewar mu ko a harkar kasuwar mu ko a zamantakewa ko a zama na maƙwabtaka da sauran al'amura. Wanda wannan kuma shine babban gaci da zai fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Maganar mafarkin annabawa, maganar mafarkin annabawa gaske ne, wahayi ne ma su mafarkin annabawa, amma wani wanda ba annabi ba, wato mafarkinsa baya zama wahayi. Sai dai kuma Annabi ya nuna a cikin hadisi dukkan mutumin da ya mafarkin ya ganni to hakika ne ya gani, dan shaidan baya iya satar kamata. Me ake nufi da wannan? Ana nufin inda zaka ga wani mutum a cikin mafarki ya ce maka ni ne annabi, sannan kuma kai dama ka san siffofin annabi da aka yi bayanin su a cikin littattafai, sahihan littattafai, kaga wannan wanda ya ce ni ne annabin yana da dukkan siffofin da aka bayyana na annabi waɗanda suka iya bayyana a gare ka. Na farko dai tsaka-tsakiya, ba dogo ba, ba gajere ba, sannan fari wanda farinsa yake da sirkin jaja-jaja, sannan kuma wanda yake da cikakken saje da gemu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma gashi da wushirya, gashi kyakkyawa da sauransu. Duk da siffofin da aka yi bayani, siffofin hali da siffofi na jiki na halitta yana tare da su irin na annabi, ya ce ni ne annabi, to ko shakka babu annabi ka gani. Wannan ba ƙaramin rabo ba ne ba a gare ka, don shaidan bai isa bai ya saci kamannin annabi. Amma idan ka ga wani a cikin mafarki ce ni ne annabi, sai ka ga mutumin gajere baya da tsawo, to wannan ƙarya yake, ba annabi ba ne ba shi. Ko ka gan shi dogo tsawon da ya wuce misali, ko ka gan shi bakin fata ba balarabe ba, ko ka gan shi fuskarsa babu gashi ko ɗaya, babu saje, babu gemu, to ko shakka babu annabi ba ne. Ko bakinsa babu shirya, to wannan ba annabi ba ne ba. Ko ka gan shi da wani abu a hannunsa kace ba ne, ce naki, kaga ya rowa, annabi ko baya rowa. To a nan gurin annabi bai ce ba shedan baya mun ƙarya, abin da ya ce shedan baya satar kamata. Wato shedan bai isa ba yiwu shiga irin ta annabi yadda aka santa a cikin littattafan sira da tarihi, ya fito ya ce shine annabin. Lalle duk wanda ka gani da siffofin annabin a cikin mafarki ya ce shine annabi, to gaske ne. Amma idan kaga siffofin sun saba, to ƙarya ce, ba annabin ba ne ba. To kenan wannan ya zama dama annabi bai ce shedan baya mun ƙarya ba, cewa shedan baya iya ɗaukan kamar nuna.
Mai saurare, A daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri na wato mambarin malamai. Sai kuma wani makon Allah ya kai mu za mu kasance tare da Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, wato gwani, wanda shi ma zai zo mana matashiya daga inda malam ya tsaya insha Allah. Allah Ubangiji ya kai mu. Kafin wannan lokaci, mai sauraro, a cikin irin sabbin shirye-shiryen da wannan gida yake kawo muku, akwai wani sabon shiri da zai fara zuwa muku daga nan sashen addinin musulunci wanda aka yi wa lakabi da suna Al-Azkar, a inda za mu fara koyar da zikirori wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi tun daga safiya har zuwa rana ta faɗi a duk ranar Juma'a, wato kamar gobe kenan. A inda daga bisani za mu buɗe hanyoyin wayanmu, masu saurare su bugo mana su maimaita mana wannan zikirin da muka koyar irin yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, inda daga baya kuma wanda duk ya kawo shi daidai zai karɓi wata gwaggwabar kyauta insha Allah. Dan tuni ma har masu ba da kyautukan nan sun fara kawo mana. Dan neman ƙarin bayani to za a iya amfani da wannan lamba ta 08037500309. Kar ku manta da sunan shirin Al-Adhkar, wato zikirori da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa. A madadin Malam Ja'far Mahmud Adam, akan makallahu ina sake sallama a gare ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Kabiru da dukkan sauran masu saurare, ina mana fatan alkhairi, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya haɗa mu.
A madadin hukumar gudanarwa ga ƙarshen jagorancin Umar Dutsen Muhammad da jagoran wannan shiri Umar Sa'id Tudun Wada. Sunana Kabiru Abdullahi Umar, Zakar Yusuf ne ya haɗa da ku da injiniya mu shine injiniya Bashir Gumel.